Bismillahirrahmanirrahim. Sumaya Majnun. Babi na 67. Ko da ya wankan haka ya fito daga toilet ɗin, daga shi sai towel da ke ɗaure a ƙugun shi. Kasancewar kuma bai ɗaura towel ɗin da kyau ba ne ya sa shatin saman mararsa bayyana. Ba tare kuma da ya san abin da zai aikata ba, ya ji ya ɗaura hannunsa a kan handle ɗin ƙofar. Wanda hakan ya yi daidai da buɗe ƙofar ɗakin da Sumaya ta yi, wacce ta samu ta kawo kanta da ƙyar. Buɗe ƙofar nata kuma ya yi daidai da sako kansa da ya yi. Hakan ya sa su cin karo da juna, take ta tafi lu ta faɗa jikinsa. Kanta ne ya daki faffaɗan ƙirjin shi, wanda hakan ya sa ta rumtse idanu. Domin jin ta bugu da shi ya sa ta jin wani iri a jikinta. A take cikin rashin kuzari ta silale a wajen za ta faɗi. Saurin riƙo ta ya da hannuwansa tare da tallafo haɓarta. Idanuwansa masu kama da zaiba ya tsira mata yana mai kallon fuskarta. Kasancewar kuma idanuwanta a lumshe suke, hakan ya ba shi damar ƙare mata kallo a tsanake. Hakanan ya ga duk ta sauya masa, rama ta ɗan bayyana a kan fuskarta. Sai dai duk da haka ta yi mishi kyau a idanuwansa. Saurin sake riƙo hannun nata ya yi ya tsaida ita tare da ɗago ɗayan hannunsa na dama. Da niyyar shafa gefen fuskarta, amma sai ya ji ya kasa. So yake ya tambaye ta abin da yake damunta, amma bai san yaya zai yi ba. Bai san ta ina zai fara ba, domin shi kurma ne, bai da harshen da zai iya faɗin komai. Ciwon hakan ya sa shi rumtse idanuwansa, cikin wani irin yanayi ya fara girgiza ta. Alaman ta buɗe idanuwanta. Kamar kuwa ta sani, a hankali ta buɗe rinannun idanuwan nata da ke ta famar lumshewa. Ta sauke ganinta a kan fuskarsa. Ido huɗu suka yi da shi, domin shi ma kallonta yake yi. Da sauri ta janye nata idanun tare da aro jarumta ta dasa wa kanta, ta hanyar soma daidaita tsayuwarta. Yayin da shi kuwa ganin hakan ne ya sa shi sakinta a hankali, haɗi da jan jikinsa baya, a sanyaye ya koma kan gado ya kwanta. Don dama ko da ya fita bai san me zai yi ba. Sumaya ko numfashi mai ƙarfi ta ja tare da ɗan raɓawa a hankali. Cikin matsanancin ciwon kan da take ji ta ƙarasa gaban dressing mirror, saboda dama abin da ya shigo da ita ɗaukar magunguna ne. Kuma ta samu, gaba ɗaya zazzaɓi ya hana ta sakat. Tamkar ana hura wa jikinta wuta haka take ji. Wannan ya sa a gurguje ta ɓare magunguna ta watsa a bakinta tare da bin kansu da ruwa. Ajiyar zuciya ta sauke a lokacin da ta ji magungunan sun wuce ta ƙirjinta. Gami da neman waje ta kishingiɗa a kan wata kujera da ke ɗakin. Bayan ta kwanta ne kuma ta mai da kallonta ga inda Majid ɗin yake, wanda ya kwanciyar da ya saba ta rubda ciki tare da jan blanket ya rufe rabin jikinsa. Lif tai tana kallonsa tare da soma mai da numfarfashi kamar wacce ta yi wasan tsere. Haka ta yi shiru tana sauraron bugun zuciyarta da ke tafiya da tsananin kewarsa. Musamman ma yanzu da ta ji ƙamshinsa kusa da kusa. Sai take jin wani abu na yawo a sassan jikinta, abin da bata san da me za ta kira sa ba. Bisa dole ta lumshe idanuwanta tare da sa hannayenta ta cukwikwiye jikinta, saboda wani irin fitinannen sanyi take ji, yayin da a ɓangaren Majid kuwa, tun da ya kwanta bai sake ko da kyakkyawan motsi ba. Ba wai kuma don bacci ya ɗauke sa ba, kawai dai lamo ya yi yana shaƙar daddaɗan ƙamshinta da ta bari a jikinsa, wanda ya hana shi bacci tsawon awa guda. Yana neman bacci ya ziyarce shi idanuwansa, amma abin ya ci tura. Wannan shi ne karo na barkatai da yake jin kansa a takure haɗi da jin tsananin buƙatuwar da ta tilasta mishi sanya hannunsa ya danne mararsa tare da matsa dick ɗinsa da ke yi masa matuƙar zafi. Kusan awa 2 kenan yanzu da yake kwance ya kasa rumtsawa. A dalilin dick ɗinsa da ya kumbura, sam bai san me yake damun shi ba. Gaba ɗaya kwanakin nan duk ya rasa sukuninsa, ya fita daga wata matsalar ya kuma faɗa wata. A ɓangaren Sumaya kuwa wani irin wahalallen bacci ne ya ɗauke ta, wanda da gani ka san ba wai tana jin daɗinsa ba ne, hakan ne kuma ya tilasta mata farkawa.
Saboda zafin zazzaɓin da ya ci gaba da wanzuwa a jikinta duk da maganin da ta sha. Amma a maimakon ya sauka sai ma ƙara hawa da ya yi. A hankali ta fara buɗe idanuwanta da suka ƙanƙance tare da sauyawa zuwa wani kala na daban. Sakamakon mashashsharar da ya dirar mata har ya sanya jikinta soma ɓari kamar mazari. Kanta da ke bisa hannun kujerar ta soma motsawa, amma sai ta ji ta kasa saboda nauyin da kan ya yi mata. Tamkar ana sara mata gatari, hakan take ji. Ga kwanciyar duk ba ya yi mata daɗi, kasancewar kujerar ba ta da faɗin da za ta wadace ta. Uwa uba sanyin da take ji na ratsa ta, tamkar an sa ta a cikin firij haka take ji. Duk da uban sanyin da ake yi ɗin kuma AC'n ɗakin a kunne yake. Cikin ƙarfin hali ta tashi zaune tare da buɗe jajayen idanuwanta ta kalli Majid ɗin da ke kwance. Har yanzu bai motsa ba, hakan ya sa ta yi tunanin cewa bacci yake. Miƙewa tsaye ta yi cikin yanayin dafa bango ta nufi kan gadon, inda tana zuwa a hankali ta raɓa gefen da yake ɗin ta kwanta, tare da haɗa jikinta da ke karkarwa waje ɗaya ta duƙunƙune. Idanuwansa da ke lumshe ya ɗan buɗe saboda jin hakan, amma sai bai yi motsi ba. Shiru ya yi yana jin yadda take fitar da wani irin numfashi mai kama da nishi. Tsawon mintuna 20 suka kwashe a hakan ba tare da ya daina jiyo sautin hucin numfashin nata ba. Inda daga ƙarshe har ta karkarwar da jikinta ke yi sai da ya ji. Saboda ɓari sosai take yi tamkar ana jijjiga ta. Numfashi ya ɗan ja a hankali tare da juyowa ɓangaren da take, idanuwansa ya tsira mata baya ko ƙyaftawa. Domin abin da ya ga tana yi ɗin ya matuƙar ba sa mamaki, musamman lips ɗinta da ke ɓari, har haƙoranta na kartar juna. Yunƙurawa ya zauna tare da ɗago hannunsa a hankali ya ɗaura a kan nata hannayen da ta dunƙule su waje ɗaya. Har lau dai magana yake son yi mata amma ya kasa. Duk da leɓɓan bakinsa na motsawa, amma harshensa ya ƙi motsawa. Hakan ya sa shi ɗan sunkuyowa a hankali ya soma girgiza hannunta da ke cikin nasa, da ɗan ƙarfi yadda ya san za ta ji ta buɗe idanuwanta. Ai kuwa yana farawa sai ga shi ta fara motsawa, tare kuma da buɗe idanuwanta a hankali ta sauke su a kanta. Duk da jin komai take kamar a mafarki saboda zafin zazzaɓin ya sa ta fara fita hayyacinta. Sai dai ganinsa da ta yi ya sa ta ƙara ƙanƙance idanuwanta tare da saurin riƙo hannunsa da ke gefenta. Da yanayi irin na wanda ke nuna tana cikin ciwo ta fara sakin shashshekar kuka, murya na rawa. Cikin zafin zazzaɓi haɗi da zallar shagwaɓa ta ce, "Mai Amur, wuyana, kaina, jikina, duka zafi nake ji, Mai Amur zan mutu." Ta ƙara maganar tana mai fashewa da kuka, haɗi da sake riƙo hannunsa, wanda hakan ya sa shi zuba mata ido domin kuka take yi tsakaninta da Allah har da hawaye. Still kuma cikin sambatun da zazzaɓi ɗin ya sanya mata take ƙara sautin kukan nata. A raunace take faɗin, "Kaina Mai Amur, ba na son wannan zafin, ka cire min please." Yanayin yadda ta yi maganar ya sa shi lumshe idanuwansa, domin duk abin da take faɗi yana ji a cikin kunnensa, yayin da kukanta kuwa ke dukan zuciyarsa. Tamkar ana caka masa mashi a ƙirjinsa haka yake ji, saboda kukan nata. Wannan ya sa shi matsowa kusa da ita sosai tare da zama a kan gwiwoyinsa. A hankali ya sanya hannayensa ya soma ƙoƙarin ɗago ta. Kasancewar kuma duk ta saki jikinta ya sa tamkar wata 'yar tsana haka ya ɗago ta, tare da soma ƙoƙarin zaunar da ita. Amma sai dai hakan ya ƙi yiwuwa. Kasancewar jikinta babu ƙarfi, ga shi kuma sai sakar masa kukan shagwaɓa take, wanda ke ƙara sanya shi cikin wani irin yanayi saboda jin zafin jikin nata ne kuma ya sa shi jawo ta a hankali ya ɗaura ta a saman jikinsa. Gami da sanya hannayensa duka biyu ya rungume ta kamar ƙaramar yarinya. Numfashi mai ƙarfi suka ja a tare lokacin da ƙirjinsu ya sauka a cikin na juna. Domin duk da cewar akwai kaya a jikin Sumayyan, amma hakan bai hana shi jiyo tudun breast ɗinta ba. Yayin da ita kuwa samun kanta a cikin yalwataccen ƙirjinsa ya sa ta yi luf.
Tare da ware hannayenta ta saƙalo su ta waist ɗinsa. Domin tana samun kanta a situation ɗin ta ji masifaffen sanyin da take ji na raguwa. Hakan ya sa tsawon mintuna 15 ɗakin ya ɗauki shiru. Babu abin da ke tashi sai sautin numfashinsu. Dukkansu kuwa idanuwansu a lumshe suke, musamman Sumayyan wacce ko idanuwan nata ba ta iya buɗewa. A hankali ya tura hancinsa cikin tarin sumar kanta, daddaɗan ƙamshinta yake shaƙa. Domin yadda yake jin tudun breast ɗinta na gogar ƙirjin shi na ƙara masa wani matsanancin feelings. Sake rufe ta da hannayensa ya yi, a hankali ya matso da bakinsa a gefen fuskarta. Da wani irin yanayi kamar mai raɗa ya soma fesa mata ɗumin numfashinsa a cikin kunnenta. Abin da ya sanya ta fara rage ƙarfin kukanta kenan, domin hakan da yake yi mata ya sa tana jin ɗumi har cikin jikinta. Sai dai daga wani sashi nata tana jin kamar ɗumin baya ratsa ta da kyau, saboda rigar da ke jikinta. Hakan ya sa ta fara kiciniyar cire rigar. Shaɗa ta manta a jikin wa take, saboda zafin zazzaɓin duk ya ruɗa ta. Hannayen da ke jere gaban rigar ta ɓalle tare da sake matsowa a sanyaye ta haɗa ƙirjinsu waje ɗaya. Kasancewar maɓallan da ta ciren ya sa wani sashi na daga cikin breast ɗinta bayyana, saboda ba ta sa bra ba. Ah, Majid ɗin ya saki wani siririn sauti, saboda haɗuwar fatarsa da nata wani abu ne na daban da ke iya fitar da shi hayyacinsa, don kuwa a zafafe ya ɗaura bakinsa a kan kanta, tare da manna mata kiss ɗin da ya sa ta jan dogon numfashi. A hankali ya ɗago fuskarta duk da idanuwanta sun kasa buɗewa, amma da alama shi take son kallo domin cikin shagwaɓa ta soma mammotsa bakinta. Amor, bacci, bacci nake son yi, amma duk na kasa, ni dai ka bani alawa sai na yi bacci. Sannan ka kai ni wajen Abuna, ina missing ɗin shi, ina so na gan shi please, ka ji me Amor please. Ta ƙarasa maganar tana mai ƙoƙarin shafo fuskarta da hannunta, wanda hakan ya sa shi rumtse idanuwansa saboda duk abin da take faɗa ɗin yana jin ta. Yana kuma matuƙar son mayar mata da martani amma ya kasa. Lallai bai taɓa jin ciwon rauninsa kamar yau ba, haka kuma bai taɓa jin matsalarsa nakasa ba ce sai yanzu, da yake buri da fatan amsa mata amma ya kasa. Shin sai yaushe ne zai kira ta da muryarsa? Sai yaushe zai furta mata kalma ɗaya ta ji a cikin kalmominsa? Ya yi wa kansa tambayar cike da damuwar da ta sa shi sake yi mata riƙo mai kyau. Gami da sunkuyo da kansa cike da tsananin muradinta ya dire bakinsa a kan dogon wuyanta, zuwa saman breast ɗinta. Hai, ta ja wani irin dogon numfashi a dalilin jin ɗumin bakinsa da ta yi a saman breast ɗinta. Tsawon mintuna 20 suna a haka inda ta sake yin lamo a jikinsa, tare da rumtse idanuwanta, a haka har wani irin bacci mai tsananin daɗi ya ɗauke ta. Baccin da ya sa ta sakar masa jiki da komai nata, sai dai duk da samun wannan damar bai sa shi ƙara gaba ba. A haka har shi ma bacci ya ɗauke sa, sai dai bai yi wani bacci sosai ba. Saboda ya sama mata relief ne, shi kuma ya kunna wa kansa gaba ɗaya komai ya kwance masa. Dick ɗinsa ta ɗau zafi, pain na musamman yake ji a cikinta inda ya fara bacci. Harbawar da take yi zai sa ya buɗe idanuwansa. Still har zuwa lokacin kuma Sumayyan na nan a jikinsa tamkar jaririya mai shan nono. Baccinta kawai take cikin salama. A wannan daren gaba ɗayansu dukkansu a zaune suka kwana, inda shi ya zauna tare da miƙe ƙafafuwansa sannan ya jingina bayansa da kan gado. Yayin da ita kuwa Sumaya ke zaune a kan cinyarsa ta kifa jiki da fuskarta a kan ƙirjinsa. Ko da gari ya fara fuskantar yanayin alfijir, cikin wayo da hikima ya kwantar da ita, tare da tashi ya wuce bathroom. Alwala ya ɗauro kana ya fito ya fara sallolinsa har sai da gari ya fara haske, kafin ya koma ya kwanta. Bacci ne ya ɗan ɗauke shi, sai dai baccin bai yi nisa ba ya farka. Wanka ya shiga, yana fitowa da kansa yau ya shirya jikinsa. Sosai ya yi kyau cikin riga da wandon da ke jikinsa.
Ɗan leƙowa kan Sumayan ya yi ganin tana ta shan bacci ya sa shi wucewa falo. Inda yana fitowa suka haɗu da Biloniya Dawud, sosai Biloniya Dawud ya ji daɗin ganinsa. Daga nan kuma asibiti suka wuce, ba su suka dawo ba har sai wajejen yamma. Zuwa lokacin tuni Sumayan ta farka har ta yi wanka ta ci abinci duk da bata tashi da ƙarfin jiki ba. Amma hakan bai hana ta lallaɓowa zuwa falo ba, dangane da abin da ya faru da ita daren jiya kuwa, bata tuna komai ba. Domin ko da suka dawo da kanta ta ba wa Majid ɗin abinci da hannayenta, wanda yana gama ci bacci ya ɗauke sa. Ganin hakan ya sa ta kwanciya a gefensa. Haka suka kwashe kwanaki 3 suna yi, kullum idan suka fita asibiti shi da Biloniya Dawud sai yamma suke dawowa. Tun daga wannan ranar kuma babu wani kusanci da ya shiga tsakaninsu da Majid ɗin. Dangane da rashin lafiyarta kuwa sai abin da ya ƙaru, amma ganin ba sa wuni a gida hakan ya sa take ɓoye musu. Yau kwanakin da aka ɗibar wa Majid ɗin na zuwa asibiti sun ƙare, saboda haka Biloniya Dawud ya sanar da ita cewa ta haɗa kayansu za su koma gida. Duk da ya so daga nan Singapore ɗin su wuce Saudi Arabia, amma wani abu da yake son ganowa da gaggawa ya sa shi shirya komawarsu Najeriya. Hakan ya sa ta haɗa musu duka kayansu, yamma na yi suka nufi airport. Bayan ta sake karɓar ƙarin shawarwari daga wajen Dr. Muhfas, wanda maganganunsa ke jefa ta a cikin ƙaƙa-ni-kayi. Domin duk abin da zai faɗa rikita mata ƙwaƙwalwa yake tare da jefa ta a cikin wani irin kunya. Saboda ba ya ɓoye wata kalma da bata dace ya furta ba, hakan ya sa kalaman nasa ke jefa ta a cikin matsi da takura. Kamar dai yanzu, tafiya suke a cikin babbar mota ƙirar Benz. Ita da shi ne a baya, domin Biloniya Dawud na gaba, amma duk ta kasa sakin jikinta. Saboda bayan ciwon kan da take ji, kalaman Dr. Muhfas ɗin sun taimaka wajen ƙara kashe mata jiki. Kanta ta ɗan langaɓar a hankali, tare kuma da runtse idanuwanta. Saboda kalaman nasa da ta ji sun fara dawowa cikin kanta filla-filla. Sumaya, Majid namiji ne mai tsananin buƙatuwa. Ga wannan littafin zai taimaka miki sosai, idan kina karanta shi za ki san abubuwan da za ki rinƙa yi mishi. Numfashi ta kuma shaƙa mai sauti tare da haɗiyar wani busasshen yawun da ya tsaya mata a maƙoshi. A hankali kuma ta sa hannu ta ƙanƙame handbag ɗin da ke bisa cinyarta domin ɗan ƙaramin littafin da Dr. Muhfas ɗin ya bata yana ciki. Ta ajiye sa ne kawai ba tare da tunanin wai za ta karanta ba. Yayin da a ɓangaren Majid kuwa, tun da suka kamo hanyar airport ɗin ya mai da kallonsa ga titunan da suke wucewa. Yana kallon komai tamkar mai nazartar wani abu. Ko sau ɗaya bai juyo ya kalli ɓangaren da take ba, duk da yana jiyo duk wani motsinta a cikin kunnuwansa. Hatta numfashin da take shaƙa yana jiyo sautinsa. Sai dai ya kasa juyawa gare ta, saboda ƙamshin turarenta da ya cika masa hanci. Duk ya saukar masa da kasala tare da jefa sa cikin mawuyacin yanayin da ya sa shi ba wa kalle-kallen da yake muhimmanci. A tunaninsa hakan kan rage masa zafin abin da yake ji. Sai dai abin da bai sani ba shi ne, abin a cikin jininsa yake, sha'awa mai ƙarfi halitta ce da aka yi ta a cikin jikinsa, ba kuma shi da ikon sauya kansa. Idanuwansa ya lumshe tare da janye ganinsa daga kallon titin. A hankali ya jingina bayansa da jikin kujerar motar yana mai jin wani irin feelings na ratsa cikin jikinsa. Ba wai kuma iya feeling na son kasancewa da mace ba, saboda a dangane da rayuwarsa ta yanzu, wasu sabbin abubuwa yake ji, yana jin kamar ba shi ne Majid ba, tamkar sauya shi aka yi. Daga sassaƙen gunki zuwa mutum mai amfani. Domin a da rayuwarsa matacciya ce, ya kuma sanya kansa a cikin layin matattu. La ilaha illallah, ya faɗi kalmar a cikin zuciyarsa da bugawarta ke raguwa zuwa kaso 60 a cikin 100. Haƙiƙa ba zai taɓa iya manta rayuwar da ya yi a baya ba. Rayuwa mai cike da ƙunci haɗi da tarin damuwa da kuma ɗimaucewa. Rayuwar da a cikinta yake buƙatar mutuwarsa fiye da numfasawarsa. Rayuwa mai ɗauke da tsananin duhun da tuna ta ke sanya shi jin hajijiya tare da bugawar zuciya mai tsanani. Domin ya yi rayuwa a lokacin da babu kowa a kusa da shi.
Sannan ya jure azaba da raɗaɗin da yake damunsa. Still a lokacin da babu mai fahimtar yadda yake ji. Ya yi ihu da kururuwa a lokacin da babu mai saurara ko fahimtarsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.